Mataimakinsa ya sheƙo a guje shi kuma daga bayan wannan mota bus kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma ƙarasowa ko da kusa da ni ba, saboda karka manta cewa mataimakin shugaban ƙasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi ba ne, zuwa aka yi da su daga Abuja. Ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai mare ni bayan ya zagi mahaifina. To amma shi da kansa, kamar yadda na gaya ma, ya ga inda zai kai marin ma sai ya ɗaga kai sama. Don haka a nan magana ta ƙare. To amma akwai ɗan shi gwamna da yake son katsa London ya shiga hidimar siyasa, shi ne ya ɗau labarin ya sa a yanar gizo kan cewa wai mataimakin gwamna ya mare ni. Shi da kansa kuma mataimakin gwamnan da ya ga abun bai musu tasiri ba, suka sake yaɗa labari cewa a'a, shi fa bai mare ni ba. Tambaya ne mataimakin shugaban ƙasa ya mun, na bashi ansa, shi kuma ya shigo cikin zance. A ba sokan gwamnati ne ba. Gwamna ya ce suna jiran marasa kunya su zo su yi maganinsu. Na masa shuru, ban tanka shi ba. Ya sake cewa kai muke jira ka zo jihar Bauchi mai maganin ka. Na ce ni? Ya ce. Na ce a'a, ai babu zancen kai ku yi magani na, saboda kai karka manta cewa ni na san ka, kai ɗin nan mun yi ANPP ɗin nan tare da kai, har gidana kake zuwa kana kwana. A nan ya ce mun ubanka ma ina bashi ɗaki yana kwana a garin nan.